Tunda annabi ya ce fattaqud duniya wattaqun nisa. Ba gashi sun hana mu zaman lafiya ba. Yau su bullo da waccan tsiya ta can, gobe su bullo da waccan tsiya. Ashe kenan wanda ya tattaro ce a zo a aurar da su, sai mu ce me? Allah ya saka mishi da alkhairi. Ku kuma idan an ce za a yi auren zawarawa kyauta, kar ka ji kunya, ka je haɗan samu ɗaya a jona maka, taimako ne ka yi. An lura? Wallahi taimako ne jama'a. Wata rufin asiri kawai take nema, ba abin da take so gurinka, taimako kawai take nema, a rufa mata asiri a yi mai a aure ta. Sai a zo a yi ta cigiyar maza duk su noƙi, wai rayuwa ta yi tsada. Dan baka yi ba to sauƙi za ta yi? Eh? Ai cikin zawarawan akwai masu ɗan dama-dama. Misali akwai wadda aka saka yarinya ce da sakin menene? A ba wawa ba ne, kila ya yi ji. To mu je sakin wawa tun da aka so da yake. An lura kowane mutum yana iya samun daidai da shi. Matashi ba ka da kuɗin akwati, kana matashi ba kuɗin akwati, ba ka da sadaki mai ƙarfi, ba sai ka samu wannan bazawara, sai a daidaita, a rufa wa juna mai, a rufa wa juna asiri. Aure dan Allah ake yi, wata ran sai Allah ya wadata ka ka auri budurwar da kake so ka aure. Amma dai wallahi ina ja mana kunne akan aibata zawarawa. Allah ya sani ina jin zafi idan na ga mutum yana cin mutuncin bazawara, tana cikin wata fitina, wani kuma yana zaginta. Kuma yara ƙanana, yan mutsi-mutsin yara, shi ma ya samu yan waya ya sai data, yana gyaran murya, zai yi magana, magana zai yi. Allah ya gyara zuciyarmu. Don haka annabi ya ce ku ji tsoron duniya, ku ji tsoron mai mata. Duk al'ummar da mata suka yawa a cikinsu sai sun kwashi kashinsu a hannu. Ƙarshen duniya za a kai mace ɗaya namiji, mace 50 tana neman namiji ɗaya. Mace 50 inda kowane namiji zai ɗau 50 50 sai sun rage. Shi yasa musulunci ya zo da everlasting solution, shine ƙarin aure. Duk inda ba a yin mata biyu sai kaga mata sun musu yawa, sun rasa yadda za su yi da su. Ka je ka duba Turai ɗin, zaune suke lafiya, cikin jin daɗi suke. Mu da ake yin mata biyu, uku, huɗu, namu ya fi sauƙi. Ka je kuma ka bincika. Ai musulunci ya zo da mafita ne. Abokinka ya rasu, ka taimaka ka auri matar shi don ka rufa mata asiri, kamar yadda sahabbai suke yi. Kamar yadda sahabbai suke yi. Wannan ya rasu, wannan ya auri matar wannan. Ka je ka duba tarihi, wannan ya rasu, wannan ya auri matar wannan. Amma a yanzu ba haka muke yi ba. Allah ya gyara zuciyarmu, a yi taka tsantsan da su. Hadisi na Abdullahi ibn Buraida ya ce anna rajulan min ashabin nabi sallallahu alaihi wa sallama rahala ila Fudalata ibn Ubaid. Wani mutum ne ya tafi wajen Fudala dan Ubaid, wa huwa bi Misra, yana can zaune a garin Misra. Faqadima alaihi, ya zo inda yake. Faqala, ya ce ama inni lam ati ka za'iran. Ya ce gafata malam, wato shi Abdullahi dan shi mutumin da ya je wajen Fudala ibn Ubaid ya ce Fudala dan Ubaid, ba ziyara na kawo maka ba, walakin ne sami'tu ana wa anta hadithan min rasulillah, sai dai ni da kai mun ji wani hadisi a wajen manzan Allah. Rajautu an yakuna indaka minhu ilmun, na yi fatan ko na yi burin a ce kana da wani ƙarin bayani game da hadisin, tun da kai ka ji daga annabi, ni ma na ji, ni da kai muka ji annabi ya faɗa, to ina ganin kamar za ka ƙara min ilimi akan wannan hadisi. Kala ya ce wa ba huwa, wani hadisi ne? Kala ya ce kaza wa kaza. Yanzu sun yi magana hadisin sun gama a cikin kaza wa kaza, ba sai an gaya mana hadisin ba, shine saƙon ba. A'a, wani abu ne da ya faru bayan hadisin. Yanzu ka aje magana hadisin, kar ka ce sai ka ji wani hadisi ne, an wuce wurin. An fahimci magana? Mu je gaba. Kala ya ce famali araka sha'afan wa anta amirul qawm wa anta ko amirul ardi. Me yasa na ganka baja baja a yamutse kuma kai ne gwamna? Kana gwamna ga ka a yamutse, kai ban ji daɗin ganin ka haka ba. Kala ya ce inna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama kana yanhana an kathirin min al-irfahi. Ai annabi ya kasance yana hana mu yawan wadaƙa, yawan facaka.
A ce gwamna in ya sa riga ɗaya ba a wanke ta sai dai wata, tunda ba kuɗin baban shi ba ne. Kun lura? Rai ko kuma rigar kwangila ce, a kasuwa 50,000 take, amma ta zo a 500,000. A ba haka ake yi ba? Eh, ta zo misali a 500,000, hula ta zo a kaza, kuma sai an nemi tumaci ne ko me, a nemo dai abin da suke so. Ba haka suke yi ba da kuɗin al'umma. Ba nan nake gaya muku wani matashi ya yi karambani, ya gama hirarsa kawai koma ya zauna a majalisa irin ta Najeriya. Wani matashi dan gidan tsohon gwamnan Kaduna, wani wane ne, Bello El-Rufai, bawan Allah, wani dan mara jiki haka, dan majalisa wajenmu ne, Bello El-Rufai, da yake kila zuciyar shi da sauran hasken imani, ya tashi ya ce ba buƙata duk shekara a riƙa sake mana motoci, a bar kuɗin a yi wa 'yan ƙasa aiki, a daina sake mana fonica tunda bai lalace ba, a daina sake kwamfutoci, a duba abin da ya zama dole a canja a canja, wanda bai zama dole ba ai bai daɗe da maganar ba, ya koma ya zauna. Wanda ya iya allansa ya je wanke. An lura ba za a saurare shi ba. Kaga ai magana mai ma'ana yayi, Allah ya saka mashi da alkhairi, yayi abin da ya kamata kuma ya sauke amana. Yadda ya faɗi wannan magana, da za a samu rabin gidan su goya mai baya, dole a yi haka. Amma ka duba yadda 'yan sandan Najeriya suke lalata motocin 'yan sanda, ita gwamza mota ta lalace ba a gyara ta. Haka Road safety suke lalata mota, su da suke Road safety su wa mota kaca-kaca. Haka immigration suke lalata mota. Duk abin da aka ce na gwamnati ne za ka ga an mai raga-raga. Ba haka muke a ƙasar nan ba? Raga-raga, a mai kaca-kaca, saboda gobe a bashi wani. Haka za ga an fito da kayan gwamnati, sabbin kwamfutoci amma wani gwanjansu, sabbin kujeru amma wani gwanjansu, ka rasa abin da suka yi, kuma waɗanda za a canja mai suka yi. A magana ce ta irfai, magana ce ta wadaƙa, ta jin daɗi. To shi wannan gwamna aka ce me yasa aka ganka gashi a cikwikwiye kana gwamna ba ka ɗan morewa? Ya ce annabi ya kasance yana hana mu yawan wadaƙa, na bari ne don annabi ya hana. Wannan wa'azi ne zuwa ga gwamnoni, gwamnonin gabas da gwamnonin yamma da na kudu da na arewa. Wannan wa'azi ne gare ku, annabi ya hana mu yawan wadaƙa. To kaji karatun yadda yake. Kale ce famali la ara alaika hiza'an, to me yasa na ga ko takalmi baka sa ba? Afa ba takalmi. Kale ya ce kana nabi sallallahu alaihi wa sallam ya amuruna an nahtafiya ahyanan, annabi ya kasance yana umartan mu mu yi tafiya ba takalmi wani lokaci. An nahtafiya ahyanan, mu bar kafan mu ba takalmi. Ko ba ko kai ka dan rako shi waje ba takalmi, ka dan tattaka ƙasa. Amma yanzu muna ji da gaye. A wannan magana kenan haka take, muna ji da gaye, daga mota sai mota, sai mashin, sai gida, sai tile, sai kafet, sai shimfiɗa. Kaga mutum ya koma son jiki kamar kyanwa. Namiji jikin shi laushi kamar mace. Haka muka koma. Ana son namiji ya zama yana da ɗan tauri-tauri. An lura? A dan me yake namiji? Jikinka hannu duk yayi laushi kamar na mace, fuska ba gemu. Me bambancin ka da hajiya gidan? Ba bambanci. Ya kamata namiji namiji, mace kuma mace. Shi yasa ba a so ita kuma mace ta mummurde. To ke ko dan me zaki murde? To me za a yi da ke? Kin zama kato kenan. Sai ko ba haka ba? Yawwa. Ya ce annabi ya umarce mu an na tafiya a hayanan. Kuma wannan abu ne mai kyau wanda zai taimake mu. Idan ka kalli wannan hadisi, malam zai nuna ma wasu abubuwa da yawa. Daga ciki, yana da wahala mutum ya shugabanci a Najeriya irin na siyasa kuma ya tafi ya shiga aljanna, yana da kama da wahala. A wannan shine maganar dai da ba daɗi. Yana da wahala mutum ya yi ciyaman a Najeriya, ko ya kansila a Najeriya, ko ya gwamna a Najeriya, Ko ya shugaban ƙasa a Najeriya kuma a je lahira shiga aljanna. To aljanna dai ta Allah ce, amma yawan mutanen da kai shugabanci duka sai sun tsaya ka biya su kuɗinsu da ka cinye. Idan ba ka da shi a ɗebo zunubinsu a sa maka, don Allah ina ka yi? Mutum ya gaya wa kansa gaskiya. Gwamna ya tashi zai je umara ya ɗauki mutum 50. Ba fa ma gwamna ba, wani ma'aikaci kwanan baya, wata ma'aikata kawai aka bashi a Najeriya ya riƙe, ya ɗebi mutum 100 suka tafi umara. A danginsa mutum 100, kuma duk ya zuba su a Zamzam da wura wannan area nan da ake biyan kusan miliyan 1 kwana ɗaya ko miliyan 2 ko fiye da haka nan. Sama da mutum 100 nawa za a kashe? Don Allah wace gona baban shi noma ya ban mai gado? Saboda Allah. A lokacin da al'umma ke fama da yunwa da talauci, ana halin kakanikayi, da haka shugabannin Najeriya abin tausayi ne, abin tausayi. Duk mutumin da ya kama hanyar halaka sai dai ka tausaya mai. Kuma duk da haka ba za mu ce Allah ya tsine musu ba fa, baya halatta, sai dai mu ce Allah ya shirye su. Amma dai yana da kama da wahala mutum ya shugabanci a ƙasar nan ya ƙetare. To ta ina zai ƙetare? Ta ina? Bayan muhatun ne bi huquqil umma, haƙƙin al'umma ne a hannunsa. Yanzu shugaban ƙasa fa yana da shari'a da mutum sama da miliyan 300 ne ko? Shugaban ƙasa. Eh, yanzu Buhari ya gama ya koma Daura. To ranar lahira mutum miliyan 300 za su mai tsaye akan haƙƙinsu. Ko bai ci kuɗin ba, in ya buɗe, in shi ya kawo minista ya ci, duk ɗaya ne. Wa ya kawo shi? Haka ka kawo shi. Umar ɗan Khattabi fa, kai nan kusa kusa, Umar ɗan Abdulaziz ya ji labari ɗaya daga cikin gwamnoninsa an mai kyauta ya karɓa. Yazid ibn al-Muhallab ya ce a kira shi ya zo headquarter. Yana zuwa ya mai sallama, ya ce a ƙabiltal hadiyya, labari na ji an ma kyauta ka karɓa kana gwamna, da gaske ka karɓi kyauta? Ya ce ya Amirul Mumin zan yi bayani. Ce a'a, tambaya ɗaya ne maka, a ƙabiltal hadiya, da gaske ne ka karɓi kyauta? Ƙala na'am. Ya ce lalle an mun kyauta na karɓa. Ya ce wallahi innaka lasariqun, wallahi innaka lasariqun, wallahi kai dai ɓarawo ne. Sau ɗaya kyauta aka mai yana kujerar gwamna ya karɓa, daga ran nan bai koma kujerar gwamnan ba. Gwamna Abu Huraira ya gwamna zamanin Umar. Abu Huraira bai da yawan iyali, in an bashi albashi sai ya sai tumaki, har Allah ya sa tumakin suka yawa. Abu Huraira yana da garken tumaki. Umar ya kira shi ya ce an ce kayi kuɗi. Ya ce eh, kaji kaji yadda nake. Sai ce to tun da dai yanzu muna shakka, yanzu abin da za a yi duka mun karɓe tumakinka mun sa su a baitul mali, kai kuma Allah ya baka lada. Abu Huraira baban masu hadisi. Umar ɗan Khattab ya mai irin wannan ɗanyen hukunci kuma ya je dangana saboda shugaba ne, kuma haka yayi. Yanzu rigimar da Buhari ya tambara a Najeriya da kashe-kashen rayuka duk fa yana jiran Buhari, yana nan yana jiran Tinubu. Duk mutanen da aka kashe a Benue da Filato da Kaduna da ko'ina, ranar lahira sai Tinubu ya yi bayani. A ƙwarai Allah bai barin shi. Lauyoyi suna iya kare shi nan, amma a tsaya gaban Allah lauya tsirara daga shi sai loba, lauya ba lauyanci ba sakin layi, kai ko cikin bakaran nan babu, ko wajen baka shi ma ta kansa yake. Ƙarya ta ƙare. Ha antum ha'ula'i jadaltum anhum fil hayatid dunya. Allah zai ce ku ɗin nan ku ne kuka kare su a duniya, to yau ga ni ga ku ga su, faman yujadilullah anhum yawmal qiyamati. Wa zai ja da Allah ya kare su nan filin alkiyama? Karka cewa ai Buhari ya sauka lafiya, a'a wallahi bai sauka lafiya ba. Wannan Tinubun ma ba lafiya zai sauka ba, wanda ma zai zo gaba bai sauka lafiya, wanda suka wuce duk ba su sauka lafiya. Ba yadda za a yi da jinin al'umma a wuyanka da haƙƙin al'umma a kanka kuma ka sauka lafiya. A'a, ka dai je gida ka ɗan huta kafin ranar hisabi. A ranar da aka tantance ka ne za ka gane ka sauka lafiya ko kana cikin haɗari. Mutum miliyan 300 ake magana akan haƙƙinsu.
Lafiyarsu. Wanda ya mutu a asibiti dalilinka, za ka yi wa Allah bayani. Za ka yi wa Allah bayani. Eh, tun da kai ɗanka bai mutu a asibiti ba saboda rashin magani. Sha da ai mumini ne. Misali wancan da ya sauka shi Buhari, ɗan shi da ya tuntuɓe a mashin, ba ƙasa waje aka yi da shi ba? Nawa aka zubar a titi, babu gado, ba wajen kwanciya, an zubar da wasu adan wancan an yi fiwu an tafi. Kuma shi kenan, ha, akwai magana gaba. Bari dai a je gaban Allah. Don haka a Najeriya yana da kama da wahala kai shugabanci irin wannan ka tsallake, kuma kai da kake hankoran ka tura wani kai ka hau, ture shi ka hau, masifa ce za ka hau. Ture shi, ɗane, je ka ɗane. Ba dai mulki ba, je ka ɗane. Ka ɗane ɗin. Eh, yadda ka ɗane haka za ka ɗane ma wuta. Wannan mulkin, idan ana gudun mulkin musulunci saboda gudun masifa, to wannan mulki shine aula ka guji shi, saboda ba abin da ke cikinsa sai bala'i, sai masifa, sai haƙƙin al'umma. Ya abin ba daɗi, amma tun da haka yake a karɓa da haƙuri. Allah ya gyara zuciyarmu. Fama kana ya amurhum bil itifai hayanan, bai kasance yana umartar su ba da yawo ba takalmi, litakshu wannan ko a haya ya ce litakshu wannan arjulahum, fa kai fakana ne, fakana ya amurhum bil ihtifa'i, annabi yana umartar su da yawo ba takalmi wani lokaci, litakshu wannan arjulahum, haka ya kamata, saboda kafafuwan su su yi tauri, su yi kaushi. An fahimta ai? Kafan namiji kamar kafan mace, a taba kafan namiji kamar auduga. Wata ta'awwada alal mashi fil amakin al mukhtalifa, kuma kafa ta saba da tafiya a wurare daban-daban. Yadda muka saba jin daɗi a nan, shi yasa Allah Allah ne. Tun daga Muzdalifa na tako a ƙasa har sai da na zo Jamra, daga nan na sake daɓawa har sai da na je harami, kilomita kusan 20. Ina mai tabbatar ma ina ganin gari na juyawa, saboda gaba ɗaya an cire motoci a hanya, titin ne in za ka daɓa ka daɓa, in ba za ka daɓa ba ka zauna a ƙasa. Kawai na ganin gari na juyawa. Ina zuwa na ga an tada sallah asuba a harami, na bi aka gama da ƙyar da ƙyar da ɗaga, in ka ɗaga ƙafa ɗaya sai ka jima ka sake ɗaga ɗaya. Haka na samu na gama ɗawafi, na samu na gama sa'ayi. Wannan tafiyar ina jin tun rabon da yi ta tun ina yaro, ba zan iya tuna lokacin ba. Kuma ya nuna maka wannan rashin tirenin ne yau da gobe. Ba wata tafiya kilomita 20 wata tafiya ce. Annabi da ya tafiya kilomita 450. Yaya Maka zuwa Madina kwana nawa? Annabi da ya je Ɗa'ifa aka jefai kilomita nawa ne? Amma ka yi yar tafiya duk ka bi, ga haki, ga mutum da ya narke, kai ka san an samu matsala. An kwanta a duniya an ji daɗi, kullum mutum yana mota kiki kiki, duk zai je wani wuri, ina ɗan okada ɗan ɗorani, haka muke. To yau ba ɗan okada, ba ɗan keke, ba ɗan mota, za ka daɓa ƙafa ka daɓa, in ba ka daɓawa ka bari wani zai yi. Shi yasa ake so musulmi su zama suna mai suna motsa jiki. Abu ne mai alkhairi. In ranar ta zo, in ma baka yi ba ranar za ta zo za ka yi. Saboda mutane su saba da tafiya a wurare daban-daban. Hadisin Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, Allahumma ja'al rizqa ali Muhammadin qutan. Annabi da kansa ya roƙa, ya Allah ka sanya arzikin gidan iyalin manzan Allah ya zama kutan, abinda za a ci a ƙoshi ne, ba na ajiwa ba. Iyalin gidan Annabi, Allah ka sanya abincinsu ya zama ƙutu ne, a samu a ci a ƙoshi, a nemi na anjima. Annabi da kansa ya roƙa musu wannan. Iko Allah. Ina mai cewa an mutu an barwa Fatima kuɗi, nawa aka bi mata? Annabi ne ya tsaya tara kuɗi a duniya? Ya amma baka san annabi ba. Annabi bai tsaya tara ko kabo ba.
Ba kuɗi ya zo ba, ba neman kuɗi annabi ya zo duniya ba, kuma ba tara kuɗi ya kawo shi ba. Ni da kai dai mu ne 'yan duniya ma tara, amma ba annabi ba. Ya Allah, ka sanya arzikin gidan iyalan Annabi Muhammad ya zama abinci ne na kutu, loma ce su ci ya wuce. Ai ikfihim min alquti, ka wadatar da su da wannan loma, bima la yujawwi'ahum ko yuhawwijahum ila dhilil mas'ala, zuwa ga abin da ba zai kai su zuwa ga kaskancin roƙo ba. Roƙo ba alkhairi ba ne, bara ba alkhairi ba ce sai ka roƙi abin da zaka ci, wannan ko ba imani ba ne. An lura, kada dai su buƙatu su yi roƙo, a'a, su dai samu iya ɗan abin da za su ci su bauta wa Allah. Wala yakunu fihi ziyada, kada a samu wani ƙari alat ko wato alat turfahi fi duniya, na wanda zai zama wadaƙa a duniya. To kaji, wallahi jama'a, mutane kaɗan ne Allah zai ba su arziki ba su lalace ba. Ɗaiɗaya ne mutumin da zai yi kuɗi. Ka daina ganin masu kuɗin nan da muke gani nan 'yan duniya ko ba nan muna ganin sai 'yan duniya ba, ai mu ma dan ba mu da shi ne. Yanzu nan in zan yi wasu irin kuɗi fa, mamaki na za ku yi, za ku ce ya canja. A'a, duniya ce ta tafi da ni. Dama annabi ya faɗi, ina jin tsoron a buɗe muku mai. Yau da zan samu wasu irin kuɗi, to fa ku fa ba level ɗina ba ne. A wallahi sai dai in Allah ya taro ni, amma ku ba level ɗina ba ne. Gaba ɗaya ma in zo kusa da ku, na farko dai ina tara kuɗin gaske, ina neman security saboda kar a samu ne kwaci ko su kubci farko tukun. To tun daga nan duk wanda ya zo gaisawa da ni sai security, an lura, ya ka ya fara kare shi. Daga nan an fara haka kenan, ka canja abokai, ka canja majalisi, ka canja kaza. Duk wanda ya samu kuɗi kaga ya tsaya yana addini, zaɓen Allah ne, Allah ne ya taimake shi. Kaga mutum da arziki amma bai bar Allah ba, wallahi wannan wani lamari ne daga Allah. Ga arziki kuma gashi tare da Allah, wallahi wannan zaɓin Ubangiji ne. Mafi yawan wanda suke samun arziki lalacewa suke. Shi yasa in Allah bai baka ba, kar kai ta damun zuciyarka, ka gode wa Allah, ka roƙi Allah ta'ala ya rufa maka asirin ci da sha, ka zauna lafiya. Allah ka gyara zuciyarmu. Daga ƙarshe muna rufewa da wannan, kuma muna kira ga kowa ya riƙa yi. Na farko dai ku riƙa yin addu'a a cikin sujada, Allah ya zauna da Najeriya lafiya. Masifar da ke tunkarar Najeriya Allah ka dai santa, kuma abin ƙaruwa yake baya raguwa. Babu tsaro a Najeriya, kashe-kashe, zub da jini da Allah baya so. Mu riƙa roƙon Allah ya zauna da Najeriya lafiya. Shugabanninmu duk da matsalarsu baya halatta mu ce Allah ya tsine musu. Mu ci gaba da yi musu addu'a Allah ya ba su ikon gyarawa, dan babu abin da ya gagari Allah. Tun daga shugaban ƙasa har zuwa gwamnonin, har zuwa waɗanda aka ɗora amanoni, muna roƙon Allah inda suke daidai Allah ka ba su iko su ci gaba da yi, inda suke yi ba daidai ba Allah ka ba su ikon gyarawa. Iyakacinmu da su wannan addu'a. Idan nasiha ta zo kuma mu masu, mu ci gaba da yin addu'a ga ƙasanmu. Muna ganewa jama'a, ƙasar nan tana buƙatar addu'a. Najeriya ta rikici, musamman abin da ya shafi zubar da jini, babu alamun zai tsaya. Ko ɗazu muna magana da wani ɗan uwa abin da ya faru da wasu 'yan uwan musulmi a Benue. Yara kawai haka nan aka bi su aka daddatsa su, saboda kawai suna musulmi. A nan Benue aka daddatsa su, aka yi musu gunduwa-gunduwa. Yaran jihar Kano ne, yaran motar Dangote. Aka je aka ƙona masallaci. Abin nan fa ya wuce yadda kake tsammani. A jiha aka tara mutanen jihar Kaduna, 'yan Zaria, aka datse a Mangu, aka kashe na kashewa, aka ƙona na ƙonawa, aka ji wasu rauni. Yanda aka kashe mutane a Edo, magana ta tafi a banza, wannan ma haka za ta ƙare. Duk magana ɗaya ce. Labari za a yi a BBC, za ku je ƙiƙiƙi, ai gwamna ya ce za a ɗau mataki, tabbas, kamar yadda aka ɗau na baya. Don haka akwai abin da gwamna bai mallake shi ba, shine addu'a. Shugaban ƙasa bai mallake shi ba, shine addu'a. Idan muka ci gaba da addu'a, Allah zai mana maganin wannan masifa. Amma in ba Allah ba, yadda ake cinno wa Najeriya fitina, in ba Allah ba, ba mai iya tsaye da wannan fitina. Shi yasa muke cewa a yi addu'a, A yi addu'a, a yi addu'a. Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka zaunar da Najeriya lafiya. Wanda yake nufin Najeriya da sharri, ya Allah, mu ba mu san shi ba, ya Allah, kai ka san shi. Allah ka maida mai sharrinsa. Allah ka maida musu sharrinsu a kansu. Waɗanda suke wa Najeriya kulle-kulle, Allah ka maida a kansu. Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka tsare mu da tsarewarka. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.